To fa Sarkin Musulmai ya ɓata wa matasa musamman na kudancin Najeriya rai. Bacin da ya ce social media sansani ne na 'yan ta'adda da ke yada labaran ƙarya. Kuma sannan kira da shugaban Najeriya da su maza su dinga ɗaukan hukunci akan waɗannan mutanen da ke yada labaran ƙarya a social media Najeriya.
Social media.
Social media
But that's one terrorist organization. Social media.
ƙungiyar 'yan ta'adda ce.
Social media is a terrorist organization. What they do, somebody sits in his comfort room and formulate stories, and you swear that it's true.
Abin da suke yi, yaɗa labaran ƙarya sai ka zaci gaskiya ne.
So, social media is a terrorist organization that we must deal with.
Ainihin social media fa sansanin 'yan ta'adda ne, dole sai mun yi maganin su. Ai wannan furcin ne a taro na bakwai da aka yi na shugabannin arewa, ko in ce shugabannin sarakuna da kuma shugabannin gargajiya na arewacin Najeriya, wanda aka yi a jihar Borno. Kamar da na ga muku, kira da hukumomi da su maza su maganin masu kawo labaran ƙarya a social media. Irin labaran ƙarya da abubuwan da suke ƙarawa fa yasa sun saka tsana da ƙiyayya na 'yan arewacin Najeriya a zuciyarsu, musamman a kudancin Najeriya. Ba za ka tabbatar da haka ba sai ka ga wani blog ya yi posting akan wani abu da ya danganci arewa. Nan za ga sun cincindo suna zagin arewa, suna faɗan baƙaƙen maganganu. Bana baku misali, wannan ɗaya daga cikin labaran da na ƙaryata a Twitter ne. Wannan fa PhD ne da shi fa ya ɗauko bidiyon wani ba ma yaren Najeriya suke ba, ba ma na arewacin Najeriya ba, yana mutumin yana saduwa da jaki ne ko jaka ne a cikin bidiyon. Kawai sai post yake cewa wai "See who person dey share country with", ma'ana ga mutanen da muke haɗa ƙasa da su. Ma'ana nufin da 'yan arewacin Najeriya yake ba, sai da muka masa ca sai je goge tweet ɗin. Ban cewa ba 'yan ta'adda a ƙabilan Fulani ba, akwai su, mun ga shaida. Kuma kun san ni bana bin bayan ɗan ta'adda ko ma waye ne ko daga ina ya fito. To amma yanzu salon da 'yan kudancin Najeriya suka ɗauko duk abin da ya faru a kudu, suna da 'yan ta'addan su fa, amma sai su ɗora wa Fulani. Ɗaya daga cikin burin shine su raba zumuncin da ke faruwa tsakanin Hausawa da Fulani. A watannin da suka gabata ne aka kamo an shigo da bindigogi kwantenoni 5 kamar da kuke. Akwai harsashi sama da 112,000. An shigo da shi ta Rivers, za a nufi da shi Anambra. Hukumar kwastam suka kama shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Bari kunna muku cikakkiyar hirar da sarkin musulmai yayi ku ji.
So with the agreement of Shehu, the benevolence of the governor, whom I always found always to be so fascinating in how he carries about his responsibilities as the governor of this great state, despite the challenges. You see, Almighty Allah does not make mistakes when he gives leadership to his servants. Because he gives leadership to whom he wants, at the time he wants, for as long as he wants, and he takes it away from anybody whenever he wants. So there must be a reason why the Almighty Allah brought this gentleman at this time in the history of this state and in the history of our country. So I used to ask him in a joking manner, where do you get your strength? And before he could answer, I would tell him it's from Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. Because whoever Allah gives power, he helps him to walk in the best way possible for the Ummah he gave leadership to. So as long as you take all your worries, all your cries, all your problems to Almighty Allah, you will never ever go wrong. You will succeed. And that's why I believe Borno is succeeding despite challenges, despite comments which recently brought up some tensions, which you have had comments. And alhamdulillah, since we have brought this meeting here, I think it's best for us to discuss all these issues at the closed door. The insecurity in the country, in the north in particular, because Borno is here, we are here in Borno rather, and since we are here, we discuss the happenings in Borno, because we have heard comments of Boko Haram returning, and I say, A'udhu Billah, Boko Haram will never return here, inshallah, because Almighty Allah will give us the strength and the wherewithal to deal with any insecurity situation we find ourselves. So I'd like to thank the governor for taking up this challenge of hosting us for the first time in the last 16 years since Shehu became the Shehu. And our coming here is not just, it's by coincidence, yes, but to prove a point that we are all brothers to one another. And as brothers, whatever happened to you, a brother also happens to you. And whatever we can do, we must do to help your brother. At least we fixed this meeting to hold in Maiduguri for so many reasons. But one best reason is for us to strengthen our unity, our brotherhood as brothers in this great country, in this great state.
In these greater states of the North. And I believe we are doing just that. So our coming together is to debunk any insinuation of the insecurity returning to Borno. Yes, there is insecurity in Borno, in some parts of Borno, it's okay. There's insecurity everywhere in the world, not only in Nigeria. But some of us that go around the world, we know.